Zan saka muku sirrin da in dai ka gwada shi, alfarma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce, "Halifa, wai wace irin kalar zuciya gare ta zinare?" Malaman social media da yawa suna ta baku zobuna kuna siye, amma bari in faɗa muku wani aiki da za ka yi mafi sauƙi da zoben da ka siya, kowane irin kala ne, albarkacin Manzon Allah zai riƙa taimaka ma al'amuranka duka na rayuwarka. Abinda za ka yi ɗan kaɗan ne. In ka yi kasa a hannunka, kowane kalar zobe kai ma haka, alfarma Annabi Muhammadu, in ka sa a hannunka, wannan zobe zai riƙa taimaka ma harkokinka da izinin Allah. Muƙaddara wannan tumfafiya ce, dama da tumfafiya ake yi. Kaka ga wannan sirrin ba tare da ka yi wa al'umman Manzan Allah sharing ba, kuma ka yi mun addu'a ya zama dole a gurinka, dan ku abin da na ba da tsakanina da Allah, na ba da abin da in aka yi zai yi kuma mai kyau, ba je ka dawo. Wannan ce tumfafiya. Idan ka samu tumfafiyan nan ka karye ta haka, to wannan nonon nata da yake zuba gashi, to sai ka dan zuba shi a kwano ko a jikin wani abu, sai ka kare karyar wata. Wannan nonon da yake zuba sai ka zuba shi a kwano. Idan ya dan taru da yawa, sai ka ɗauki wani zobe naka, sai ka kira sunanka da sunan iyayenka da sunan abun da kake so na kuɗi ko na zaman lafiya ko na tsari, sai ka tofa a ciki. Idan hakan za sai karanta kun fa kunu tun daga farko har zuwa ƙarshe kafa bakwai, sai ka tofa a ciki. Inna ma amruhu kenan, har zuwa kun fa kunu, sai ka tofa a ciki. In ka tofa a ciki, sai ka bar zoben sai ya kwana 3, sai ka cire shi, sai ka wanke shi da ruwa mai kyau, sai ka fesa mai turare. Ran Juma'a zaka sa. Billahi la ilaha illa huwa, wannan zoben zai riƙa taimaka ma harkokinka. Za ka yi mamakin yadda lamarinka za su fashi, za ka yi mamakin yadda Allah zai ƙara ɗaukaka lamarinka. Ka gwada, na saka muku sirrin ba bakin ciki. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Bayan wannan, akwai aikin da muke ɗorawa na Maimuna ne. Akwai hatimma akan wanda ake ɗorawa. Akwai wanda zamu baka shi babu hatimi a ƙasansa, akwai wanda zamu baka shi da hatimi a ƙasansa, akwai wayanda kuma zamu baka shi ba ma hatimin ma ga baki ɗaya, kuma in ka gwada zai yi. Kamar ire-iren wayannan, kaga akwai wanda suke da hatimi ciki. To wannan sirrin complete dan Muhammadu Rasulullahi, ka ɗauki wannan sirrin ka gwada ka gani. Halifa ke magana. In dai ka gwada, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, sai ka riƙa min addu'a. Kawai zobe kowane irin kala ne, ko na naira 20 ne ka siya, in ka haɗa wannan sirrin da shi zai yi. Allah ya bar mu da Annabi. Ine ma kowa fatan alkhairi. In wannan ne farkon shigo ka page ina, to ka je kai following dina, kai liking, kai reposting, dan idan na yi bidiyo ka riƙa gani, kana ɗauka, kana samun karuwa. Allah ya bar mu da Manzon Allah. In ma baka yi ba, matsalar kaci. Ni na wuce da ajin, na fitar da abin ba bakin ciki, na ba al'umma Annabi, kowa ya karu. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoya sayyidina Rasulullah. Yau muna Lahadi, gobe Litinin. Duk wanda ya ci karo da bidiyo na, farin ciki zai dabaibaye zuciyarsa da fuskarsa, alfarman Manzan Allah, kuma ba zai manta da ni ba. Abin da nake so ni kuma, in kaga bidiyon nan, dan Allah ba kai kaɗai za ka yi amfani da abin da zan bayar ba. Za ta iya matsalar ba kai kaɗai kake da ita ba, amma taka ka sani, sai kai wa al'umma sharing, ka tuttura ko a group ne ko kuma ka ɗora status, kowa ya gani ya ƙaru. Sannan ka yi wa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salati. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Akwai mutumin da yake da baƙin jini, ko mai baƙin jini ake cewa, wanda shi ko me zai yi sai abin ya lalace, kuma ko harka ce in ka jawo shi shiga ciki sai wannan harkar ta lalace. Sannan ko magana ake, in an taho da shi, to da ya tsuma bakin shi ciki, to sai ya ɓata magana gaba ɗaya. Duk lamarin da za a ƙulla, in dai da shi ne, saboda baƙin jininsa sai abin nan ya lalace. Ko kuma a ce ma mai baƙaƙen taurari, wanda shi ga baki ɗaya komai ma baya mai daɗi, kuma duk ko magana zai ma, da ya maka magana ƙwara ya doke ka, magana ta arziki ya juya ya maida ta ta tsiya. To ka jaraba wannan, albarkacin Manzon Allah, kai ma kukanka ya zo ƙarshe. Sannan kuma da matar da mijinta maƙarhu ne, baya mata alheri, kuma yana da kuɗi, ɗan alherin zai mata ta ɗan samu ta ɗan wadata, asiri rufu, baya bayarwa, ya riƙe ƙanƙan kam hannunsa. Ita ma zan ba ta, zan ba ku naku wannan. Amma in ba ni ka ji na faɗi namba ta da baki na ba, kar ka ɗau nambar wani ka ce lamba ta ce, ba ruwana. Sannan kar ka sake ka ɗauki namba ta in ba wani ba za ka siya guri na ba, ko ba aiki zan ma ba. Dan Manzan Allah, kar ka ɗau namba ta. Na ba da sirri, ka ɗauka ka gwada, ka ci arzikin Manzan Allah, ka yi sharing dan al'umman Manzan Allah ta ƙaru, kai ma za ka samu lada ai. Mutumin da yake da baƙin jini, ko me aka kula da shi na lalacewa, ya nemi kwai ƙwaya uku ranar Juma'a, ya nemi farai faran farar biya rana, e farar biya rana ba, to furanta zai nema. Idan ya nemi furanta na sama kenan, sai ya shanya ya bushe ya daka, ko ya samu, sai ya nemi ƙwairan Juma'a, kwai ƙwaya uku, sai ya barbada wannan garin furan wanda ya shanya ya bushe ya daka. Malam, sai ya waina kwai ya ci.
Zai yi wannan tsawon kwana 3, ko kuma a dafa masa, an dafa masa ya zama yajin da wannan garin furen farar biyar nan zai riƙa dangwala yana cin kwan ƙwaya uku. Yau ya ci, gobe ya yi ya ci, jibi ya yi ya ci, amma ran Juma'a ake farawa. Albarkar Annabi, wannan matsalar ta gudu har abada. Duk inda aka kowa so yake yi mu'amala da kai, kowa jira yake kai magana ya ji daɗi, kowa in ka faɗi magana za ta kama jikinsa. Eh, sannan kuma a ofis ɗin kuma ko a inda kake zaka ga kowa na ƙaunarka, kowa na ƙaunar zama da kai, kowa na son ya raɓo ka. Matar da mijinta yake makarho ne, baya mata alheri, makarho da ya karfan diga ne, to ki jarraba wannan kima. A ke kuma abin da zaki nemo, zaki nemo bida, zaki nemo rumafa da na farko kenan. Na biyu zaki nemo ƙayar ƙarangiya, kin ji biyu kenan. Na uku zaki nemo kashin ɗan tauri, uku kenan ko? To wannan su zaki haɗa, kashin ɗan tauri, ƙayar ƙarangiya, rumafa da ki daka su gaba ɗaya, ki dunƙule, ki sai turare kala ɗaya ɗaya kala 12, sai ki ɗauka sai ki zuba haka ciki, ki barbaɗa, ki barbaɗa kaɗan. Turaren za a zubo miki kala kala irin ɗan ɗuran nan kala 12, sai ki ebi wannan abun kaɗan, wannan garin maganin da kika haɗa, sai ki ɗan barbaɗa a ciki kaɗan, sai kike dangwala, sai kike ɗan shafawa a jikinki, kayanki in kin sa kaya. Albarkacin Annabi Muhammadu, wannan mallaka ne, bakar mallaka na hauka na tashin hankali. Billahi lazi sai kin juya shi, in Allah ya yarda sai ya makale miki, ya manne miki. Haka saurayinki ke ma in kina mai wannan ya shiga uku. So don haka a kiyaye banda zalunci. Ine ma kowa fatan alkhairi. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi wa Annabi salati, ku yi min sharing. Halifa ke magana. Allah ya bar mu da manzon Allah.